Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraron mu, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban ƙayataccen littafinmu.
Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shi Umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shi Umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shi Umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.
A baya mun tsaya inda Baba ta kira Babba ta waya, ba a jima ba sai gashi ya zo cikin tashin hankali ana ta kiran wayar Al'amin bai ɗaga ba. Abin da ba sani ba ya manta wayar gida, shi ma kawu ba a jima ba ya zo. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci aka shirya ta da taimakon maƙwabta. Sanda Al'amin ya ƙaraso ƙofar gida ya ga jama'a, wasu suna tsaitsaye wasu na alwala. Wannan ya sa ya ji ya kasa ɗaga ƙafarsa, zuciyarsa ta tsinke. Kawu ne ya hango shi ya taho gurinsa, sannu Al'amin ka dawo. Cikin rawar murya ya ce, kawu me ke faruwa? Riƙo hannunsa babba da ya ƙaraso yayi yana faɗin, mu shiga ciki Al'amin. Haka ya dinga bin kawu har cikin gidan inda ya ga mata zazzaune masu kuka na yi masu tagumi na yi. Har ɗakin inna cikin tausayawa kawu ya ce, Al'amin sai dai mu ɗau haƙuri da dangana, mu kuma yi imani da duk abin da Allah ya yi shine daidai. Kullu nafsin za'iqatul maut. Dukkan mai rai zai ɗanɗani zafin mutuwa. Sai da yi masa nasiha sosai kafin ya sanar da shi rasuwar inna. Faɗa irin tashin hankalin da Al'amin ya shiga bakina ko bakina ba za su iya ba. Faɗa irin tashin hankalin da Al'amin ya shiga bakina ba zai iya faɗai ba. Wani ranar zukata ba daɗi. Bai ci ranar sam bata sa Al'amin a idonta ba sai dare. Tana kwance ɗakin sa har yanzu kuka take, idanunta duk sun yi laushi. Kanta na mata ciwo yau komai ta kasa sawa cikinta. Duk kuwa da lallashin da ban bakin da su Baba suka yi mata. Ba ƙaramin jin mutuwar inna ta yi ba. Tana jin ta tamkar mahaifiyarta. Sam bata ji shigowarsa ba sai jin hannunsa ta yi a bayanta. Cikin sauri ta tashi faɗawa ta yi jikinsa tana ƙara fashewa da kuka. Rungumar ta yayi shi ma yana zubar hawaye, da ƙyar ya iya haɗiye kukansa ya fara magana a hankali cikin lallashi ya ce, ki yi haƙuri Aisha na, kukan ya isa haka. Addu'a inna take buƙata a gurinmu, kukan ba shi da amfani. Da ƙyar ya samu ya lallashi ta daina kukan. Tashi ta yi ta ɗauko flask ɗin ruwan zafi da kayan tea wanda duk suna cikin sayayyar da ya yo masu jiya. Tea ta haɗa masa mai kauri ta matsa kusa da shi ta nufi bakinsa da kwaf ɗin. Habibi na san baka ci komai ba, ka sha cin sai na kawo ma abinci. Riƙe hannunta da ke riƙe da cin yayi ya kai bakinta yana faɗin, na sani ke ma ba komai kika ci ba. Haka suka ciyar da kansu sai da suka ƙoshi sannan suka kwanta bacci. Ya ƙi ɗaukar su sai tunani da kowannensu ke yi. Alwala suka je suka yi suka fuskanci Ubangiji don nema wa inna da dukkan musulmi rahama a gun mahaliccinmu. Bayan wata ɗaya a hankali suka fara sabawa da rashin inna. Faruk ya koma gun mahaifinsa duk da Al'amin ya so a bar musu shi uban ya ƙi. Sosai yanayin rayuwa ya sauya musu, abincin da za su ci yana neman gagararsu. Ya rasa aikin yi, wannan na matuƙar ɗaga masa hankali. Ba kansa yake ji ba Beti yake. Ba kansa yake ji ba Beti. Yana matuƙar tausaya mata yadda ta saba rayuwar jin daɗi da hutu. Bata san babu ba, abin da tafi ƙarfinsa yau shine yafi ƙarfinta. Beti tun tana walwala da rashin Beti tun tana wahala na rashin irin cimar da ta saba ya zube mata jiki. Daidai da rana ɗaya bata taɓa nuna masa gazawarta ba, sai zallar ƙauna da tausayin da take nuna masa. Hakan ya ƙara ƙaunarta da ƙima a zuciyar Al'amin. Kwance yake daga shi sai vest, sai singlet da wando tirikwata. Ya rufe idanuwansa, tunani yake ina zai samo wa Beti abin da za ta yi kari yau, ko kwabo bai tashi da shi ba. Har ta zauna dab da shi bai sani ba. Hannunta ta kai fuskarsa tana shafa sajen da yake kwance a fuskarsa gwanin sha'awa. Cikin damuwa ta ce, Habibi, na sani ba bacci kake ba, ba na son ina ganin ka cikin damuwa da tunani. Allah baya ɗora wa bawansa abin da ya fi ƙarfinsa. Dukkan ɗan adam da kalar jarabawarsa. Mu tamu jarabawa kenan, mu yi fatan mu cinye ta. Mu yi ta roƙon Ubangiji da kai masa kukanmu. Na san damuwarka ba zai wuce ni ba, kullum ina faɗa ma ina tare da kai, da daɗi da babu, ban da damuwa idan har ina da ita to na ganka cikin damuwa. Janyo ta jikinsa yayi ya rungume ta, yana jin wutar ƙaunarta na ƙara ruruwa a zuciyarsa. Cikin tsantsar ƙaunarta ya ce, Aisha na, kullum ina gode wa Ubangiji da ya mallaka min ke a matsayin matata. Haƙiƙa kin kasance mace ta gari irin wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu da mu aura. Kin zamo min mace ta gari, idan ina cikin damuwa kallon ki kaɗai yakan kusan min da damuwata. Kikan saka ni farin ciki da murmushinki, kin bani dukkan soyayyarki cikin gaskiya da amana. Aisha na, ban da bakin yi maki godiya, Ubangiji Allah ya maki albarka. Allah ya sa ki zamo uwar ‘ya'yana, ki kasance matata a aljanna Firdausi. Ki kasance shugaban matana na aljanna. Cikin tsantsan farin ciki ta amsa da amin mijina, farin ciki na, abin alfahari na. Sallama suka ji ana yi a ƙofar gidan. Beti ta ce, Habibi, kamar muryar su Baffa. Ini ma kamar shi na ji, ɗauko min riga na. To, ta faɗa tare da tashi tsaye, bayan ta ɗauko ta sa masa, ya yi mata kiss a goshi sannan ya fita. A Baffa, kawu, sannunku da zuwa, ku shigo daga ciki, kun tsaya a waje. Kun tsaya a waje. Haba, ba komai, nan ɗin ma yayi, ya iyalin naka? Lafiya ƙalau, bari na ɗauko muku shimfiɗa. Komawa ya cikin gida ya ɗauko masu tabarma, bayan sun zauna suka sake gaisuwa. Kawu ya ce, to alhamdulillah. Ba komai ne ya kawo mu gurinka ba sai maganar gidan nan da kake ciki. Sanin kanka ne gida ya zama na magada, kuma inna ba ta da magadan da suka wuce ni da kuma Baffa. Gashi nan zaune. Saboda bata bar ɗa ko ɗaya ba, mu ne ƴan uwanta kuma shaƙiƙanta. Ko ba haka ba, Baffa? Baffa ya gyara zamansa kafin ya ce, sosai kuwa, sosai kuwa, sanin kanka ne bayan alaƙa ta musulunci da rainonka da ta yi tun kana ɗan ƙanƙani, bayan wannan ba wata alaƙa ta ƴan uwantaka ko zumunci. To a taƙaice dai muna buƙatar gida. Mun baka nan da kwana 2 rak ka tashi ka ba mu gida, muna kuma fatan zaka mana kyakkyawar fahimta. Alamin da tunda suka fara magana kansa yake Alamin da tunda suka fara magana kansa yake a duƙe, zuciyarsa na masa suya. Idanunsa har sun sauya kala, ɗagowa ya kalle su cikin girmamawa ya ce, to kawu, Baffa, na fahimce ku, insha Allahu zan yi ƙoƙari na ba ku gidan cikin lokaci, na gode sosai. Yawa ɗan albarka, ai mu ne da godiya da ka fahimce mu. Daga nan suka masa sallama suka wuce suka bar shi zaune cikin tashin hankali da rashin madafa. Ya jima zaune yana saƙa da warwara, sai dai ya rasa mafita, haka ya tashi ya naɗe tabarma ya shiga cikin gida. Tana kwance tana game da wayarsa ta ga ya shigo jikinsa a sanyaye. Da sauri ta ajiye wayar ta miƙe tsaye tana tambayar sa, Habibi, lafiya na ganka haka, me ya faru? Riƙe hannunta yayi suka zauna kan kujera. Ɗora kansa yayi kan kafaɗarta ya lumshe idanunsa. Hannunta ta ɗora kansa tana wasa da sumar kansa. Ba tare da ta ce da shi komai ba, ya jima a haka, ganin ya ƙi ya yi magana ya sa cikin sanyin murya ta ce, Habibi na ka sa ni a damuwa fa. Wai me ke faruwa, ko wani ne ba shi da lafiya ko mutuwa aka yi?
Ajiyar zuciya yi kafin ya ce, ko ɗaya. Aisha na, zan fita, ki taya ni addu'a kin ji, kar ki damu. Ya ƙarasa magana yana murmushi don kawar mata da damuwar da ya gani kwance a fuskarta. Ta yi masa Allah ya tsare ya ba da sa'a ba don ta gamsu da ba komai ba. Bayan layinsu ya je shagon Sani ya sayar da wayarsa za ta yi 100,000. Yayan Lawan ya saya musu iri ɗaya dawowarsa Dubai, amma yanzu da ƙyar ya samu aka saya 30,000. Yana karɓar kuɗin ya je yi musu sayayyar abinci daidai ƙarfinsa. Ya ba wa Walid maƙocinsa ya kai masa gida, daga nan ya hau acaɓa zuwa kasuwar Barci har bakin gurin da kawu yake sana'arsa aka ajiye shi. Bayan sun gaisa cikin rashin sakin fuska kawu ya ce, Aminu, lafiya dai ko? Gyara tsugunansa ya yi kafin ya ce, lafiya ƙalau kawu, dama alfarma na zo nema gurin. Cikin sauri kawu ya katse shi ta hanyar ɗaga masa hannu, ka ga Aminu, idan dai kan maganar gida ne kar ka ma soma, dan ba zai yiwu mu ban ma ba, baka da gadonsa, ba zumunci a tsakaninmu sai taimakon da marigayiya ta yi ma. Cikin jan numfashi ya ce, haka ne kawu, na sani, ba wai ina nufin za ku bar min kyauta ba ne. A'a, za ku min alfarma ne ku bani haya ne har zuwa sanda Allah zai hore min sai na tashi. Kawu ya ɗan yi jim kafin ya ce, to na ji, za mu yi shawara, ko me kenan zan neme ka. Na gode sosai kawu. Daga nan suka yi sallama. Tasha ya nufa ya dinga yin dako, da zarar motar matafiya ta tsaya zai zo ya ɗauki kayansu zuwa gurin ababen hawa ko bakin titi. Har idan lokacin sallah ya yi jam'i baya wuce shi, sai yamma liƙis ya nufi gida. A gajiye ya isa gida, yana zuwa ya faɗa kan katifa yana wash Allah. Kallonsa ta yi cikin tausayawa ta ce, sannu Habibina. Lumshe idanunsa ya yi kafin ya ce, yauwa Aisha na, ya gidan? Lafiya ƙalau Habibi. Ruwan randar inna masu sanyi ta ɗebo mai sannan ta kawo masa abinci. Tashi zaune yayi yana faɗin, sannu Aisha na, Allah ya miki albarka. Amin Habibi. Kallonsa ta dinga yi yanda yake cin abinci gwanin tausayi. Bayan ya gama ci ta kai masa ruwan wanka. Bayan sallar isha yana kwance tana masa tausa ta ce, Habibi, amma yau tunda ka fita baka ci komai ba ko? Murmushi mara sauti yayi kafin ya ce, me kika gani Aisha na? Yanayinka ya nuna min hakan. Murginawa yana kallon ta ya ce, hasashenki ne kawai. Habib. Ki yarda da ni. Ajiyar zuciya ta yi kafin ta ce, Habibi na, mun ga kayan abinci, mun gode. Ubangiji Allah ya ƙara buɗi da lafiya. Amin Aisha na yi magana yana mai janyo ta jikinsa. Washe gari da wuri ya shirya ya bar gida, gurin wani abokinsa ya je ya koyi sa'a ya tarar da shi yana wankin mashin ɗinsa. Bayan sun gaisa ya ce, Alamin, ya garin? Kwana biyu ka ɓuya daga kai har Lawan. Alamin da ke jingine jikinsa da kusurwar gidan ya sa hannun shi ɗaya cikin aljihu. Yayi murmushi kafin ya ce, wallahi lafiya ƙalau alhamdulillah. Lawan ya yi tafiya shi yasa ka daina ganin sa. Au kada ka ce min tafiyarsa Abuja ta tabbata. I wallahi, amma dai ba zai jima ba zai dawo. Bai samu aikin ba ne? Ya samu, akwai abin da zai zo ya yi sai ya koma gaba ɗaya. Allah sarki, gaskiya na masa murna. Allah ya taimaka mu ma Allah ya sanya mu a danshinsa. Amin summa amin Sagir. Na zo ne na tambaye ka ko za ka min hanyar da zan samu mashin na dinga yin acaɓa? A sosai ma kuwa akwai wani da na ji yana neman wanda zai dinga yi masa haya da mashin, saboda wanda ke masa baya da gaskiya. Wannan yasa ya karɓi mashin ɗin, idan dai har za ka iya baka da matsala. Cikin farin ciki ya ce, ai dan zan iya na nema, na gode sosai Sagir. Haba Al'amin, ba komai ai ana tare. Sun ɗan taɓa hira kafin suka yi sallama da juna. Daga nan ya je gurin 'yan buga-bugansa, sai magarib ya dawo gida, kai tsaye masallaci ya nufa. Sai da aka yi isha sannan ya shiga gida. Beti tun fitarsa take kwance, sam ba ta jin daɗin jikinta. Kwana biyu haka take wuni da zazzaɓi da tashin zuciya. Haka take jurewa ta gyara gidan, idan da akwai abin da za ta girka ta yi, komai cikin dauriya take yin sa. Yau ma hakan ta yi, sai dai yau Wahalce ta wuni, komai ta kasa ci, ko ƙamshin abinci ba ta so. Haka ta yi girki tana amai. Da ƙyar ta ga ta gama sannan ta yi wanka ta shirya cikin ƙananan kayan da Lawan ya siyo mata ita da Al'amin. Allah ka haɗa mu da abokai na gari. Tana jin sallamarsa ta fito da gudunta, tana zuwa ta faɗa jikinsa. Shi ma da murnarsa ya rungume ta. Bayan suna tsaye yi wanka ya ci abinci yake faɗa mata ya samu mashin, gobe da safe zai fara fita. Kamar yadda Sagir ya kira ya faɗa masa. Sosai ta yi murna da addu'a Allah ya sanya alkhairi da albarka a ciki. Su kawu sun amince za su ba shi haya, amma da alƙawarin zai dinga biyan kuɗin haya cikin lokaci. A cikin ɗan ƙanƙanin lokaci abubuwa suka sauya musu sosai. Allah ya sanya wa sana'a albarka. Mai ciwo ta tashi da ciwon kai sosai, ko ɗaga kan ba ta iya yi. Hankalin shi ya matuƙar tashi, haka ya je ya samu a daidaita suka yi asibiti. Bayan tambayoyi da aune-aune aka tabbatar da tana da juna biyu. Wai za ku ga murna gun Al'amin, kamar ba gobe sai hamdala yake wa Ubangiji. Magani suka rubuta mata sannan suka sallame ta. Soyayya ce da tsantsar kulawa Beti take samu gun Al'amin, wanda za ta iya cewa ba mace da ta kai ta sa'an miji. Watansa ɗaya da fara acaɓa mai mashin ya karɓi abinsa, tare da bashi haƙuri an masa barazana ne shi yasa ya karɓe, ba don baya jin daɗin aikinsa ba. Ranar haka ya dawo gida zuciyarsa ba daɗi, sai dai sam bai bari Beti ta fahimci halin da yake ciki. Washe gari ya kwaso wankinta da nashi ya zauna yana yi kamar yadda ya saba. Tunda ta zo ko pant ɗinta ba ta wankewa ba. Ba ta taɓa wankewa ba, shi ke wanke mata, duk yadda ta yi nacin ya barta ta yi hana ta yake yi. Tana zaune kan kujera tsugune ta ɗora kanta a kafaɗarsa ta ce, "Habibi, yau ba za ka fita ba ne? Ko ba za ka fita ba ne ka ɗauko wanki? Yau ina so na zauna da iyalina. Idan kuma Aisha na ba ta buƙata na, to sai na san gurin zuwa." Ya ƙarasa magana cikin tsokana. Dariya mara sauti ta yi kafin ta ce, "Lallai ma, ai ni ban ƙi mu yi ta zama tare kar ka fita ko ina har illa ma sha Allah ba." Matsa rigar da ya wanke ya yi ajiye cikin wani bokiti kafin ya ce, "Aisha na, matata, uwar ‘ya'yana, in ban da abinki idan ban fita ba me za mu ci, da kuma me za mu yi ɗawainiyar kanmu da na yaranmu idan Allah ya kawo mana?" Fartai da idanunta kafin ta ce, "Soyayya za ta ishe mu komai." Kallonta ya yi cikin shauƙi ya ce, "Allah Aisha na?" "Allah kuwa Habibina." "Na yadda Aisha na, Allah ya bar mu tare har a aljannar Firdausi." "Amin Habibina, mijina, uban ‘ya'yana." Rashin aikin yi ya sa Al'amin ya koma buga-bugarsa. A wata rana ya yanke shawarar zai fara sana'ar sai da gwanjo, ya nemi shawarar Beti ta ƙarfafa masa gwiwa. Ya haɗa ‘yan kuɗaɗensa ya yi jari da su, alhamdulillah Allah ya sanya wa sana'ar albarka. Cikinta na da wata 7 abubuwa suka fara ja baya, yanzu sam babu ciniki. Wata rana haka zai dawo gida ba cinikin ko sisi. Ɓangaren abinci kuwa wata rana sukan samu su dafa sau ɗaya a wuni shinkafa fara da mai, ko ya sayo masu dawa ko masara su yi tuwo. Tun ba ta iya ci har ta saba. Wani lokacin da ƙyar yake samun kuɗin da zai sayo mata abincin da za ta ci, baya ta kansa idan dai ta ci to falillahil hamd. Daidai da rana ɗaya bata taɓa nuna gazawarta ga sauyin rayuwar da ta tsinci kanta ba. Hakan yana matuƙar ƙara masa soyayyarta da tausayinta a ransa. Kwana 3 kenan yanda ya fita haka yake dawowa, ko taro bai samu ba. Sai dai ya ciyo bashin garin kwaki da ƙuli a yi kwaɗo. Kantin Hamisu ya shiga, bayan sun gaisa ya ce, "Malam Hamisu, don Allah a dai ƙara haƙuri da mu. A bani shinkafa gwangwani ɗaya ɗaya da mai da ₦50. Da ₦50, insha Allahu zan yi ƙoƙari na kawo ma kuɗinka gaba ɗaya." Cikin rashin walwala wanda aka kira da Malam Hamisu ya ce, "Gaskiya ka yi haƙuri Al'amin, bashin nan ya fai yawa. ₦1,000 nake bin ka kusan sati 2, kuma yanzu ka zo na daɗa maka wani? A'a, gaskiya da sake."
Ina ma laifin a ce ka rage bashin ne, amma baka rage ba ka ce na ƙara ma? Dan dai ba so kake ka karya ni ba, mu taru mu zama ɗaya. Alamin cikin damuwa ya ce, don Allah Malam Hamisu ka yi haƙuri. Wallahi ina nan ina ƙoƙari na ga kuɗin sun samu na biya ka kuɗinka. Amma ba fata na na ɓata ma jari ba, ka taimaka min don Allah. Ai fa sai ka yi. Ya juyo kan wacce tun ɗazu Al'amin. Ai fa sai ka ya juya kan wacce tun zuwan Al'amin take tsaye ya ce, yi haƙuri baiwa Allah, me za a baki? Murmushi ta yi kafin ta ce, ayya ba komai su Malam Al'amin, talaucin naku ya kai ga cin bashin abinci. Allah sarki bai ci, wallahi ta bani tausayi. Ko da yake ai ta jawo kanta, tana cikin gatanta ta fita ta zaɓi tsiya. Bayan talauci ga rashin asali, wa ya sani ma ko shi. A fusace ya ɗaga mata hannu cikin ɓacin rai ya ce, ya isa haka Minat. Wani kan me na tare maki ne a rayuwa? Kike neman tozarta ni a duk inda kika ganni. Ba na shiga lamarinki, me yasa kike neman shigan min rayuwa? Na roƙe ki dan Allah ki fita rayuwata da ta iyalina tun baki kai ni bango ba. Cikin shewa ta ce, ayye nanaye, dama talaka mara asali yana da wani kataɓus ne, ai wallahi ba abin da ka isa ka min, matsiyaci kawai. Hannu ya ɗaga zai mare ta, ko me ya gani sai ya fasa, kawai ya juya ya bar kantin ba tare da ya kula tijarar da Minat take masa ba. Mai kantin sai haƙuri yake bata, da ƙyar ya samu ta bar kantin. Daga lokacin unguwar ta ɗauka Al'amin shege ne, ba da asali, ba damar ya fita sai a hau nuninsa ana zaginsa. Ya yi kukan zuciya ya na fili ya gode wa Allah. Mai ta san ba ta da labarin abin da ke faruwa, kasancewa ba fita take ba, koyaushe tana gida. Alamin kuma bai faɗa mata ba. Sai dai damuwar da take gani a fuskarsa ta alaƙanta ta da rashin sana'ar yi ne da rashin madafa. Shi yasa koyaushe take ƙoƙarin kwantar masa da hankali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada? To ga wani sahihin magani na wanke dattin mara. Zai wanke dattin mara ya kori toilet infection. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa, kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar ruwa, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi a lokacin saduwa, buɗewar gaba, ko kuma bushewar gaba, rashin gamsuwa wurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba da dai sauran matsalolin da ke addabar mata. Wannan maganin sahihi ne kuma ingantacce ne. Don haka, ga masu buƙatar ingantaccen maganin infection, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina amarya, ina kuma uwar gida. Ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba da kuma rashin ni'ima. To, kakarku ta yanke sa'a, domin ga wani ingantaccen turare sahihi ne mai kuma abin mamaki, da yake matse gaban mace ya sa mata ɗumi da ni'ima a jikinta, ya dawo mata da ƙima da kuma martabarta a idanun mai gidanta. Sannan kuma ga ƙarin soyayya da jin daɗi a lokacin saduwa. Sannan kuma ga masu matsalar rashin filin da kuma rashin jin daɗi a lokacin saduwa. Wannan duka dama ce a gare ku, domin mun zo muku da wani turare mai suna Sirrinki. Yana matse gaban mace, yana kuma ƙara miki ni'ima. Don haka ga masu buƙatar wannan turare mai suna Sirrinki, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shu'umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske.
Sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shu'umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shu'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da ‘yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku tai luwai-luwai, ki zama ‘yar caras kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fito muku da ainihin kalar fatar ku ne, don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, don ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa, da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB cikin sati 2 zai share muku hawayenku. Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199. Wato 081 42 80 0199. Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima. To kukanki ya ƙare daga yau. Domin ga wata gumba mai suna bujenki shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna bujenki shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta bujenki shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayar mu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina masu fama da matsalar timbi ko kuma ƙiba mai yawa? Wannan damar ku ce, domin wannan maganin namu mai suna Boy Slimming yana ƙone timbi ya kuma rage ƙiba ki koma HRS. Domin timbi yana ɓoye shaf ɗin mace, da haka ‘yar uwa ga dama gare ki. Ki yi amfani da Boy Slimming domin yana daidaita jikin mace ki koma HRS. Hakanan kuma ga masu fama da matsalar stretch mark wato nankarwa, kuma akwai magani mun zo muku da shi ingantacce wanda cikin kwana 30 kacal duk wani tabo da ke jikinki sai ya ɓace. Domin shi wannan maganin yana smoothing ɗin fata ta koma luwai-luwai. Haka zalika muna da maganin gyaran nono ingantacce wanda muke kira da mai gida welcome. Sannan kuma akwai maganin hips wato mai gida bye bye kenan. Akwai maganin ni'ima kala-kala, akwai haɗin matar minista. Domin muna gyaran amare da kuma gyaran uwar gida. Don haka ga masu buƙatar dukkan nau'in magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari kuma kowace ƙasa. Don haka ga masu buƙatar yin odar magungunansu, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. 081 42 80 0199. Ina amare da uwar gidaye masu buƙatar su ɗauki hankalin mazajensu su kuma sace zuciyarsu ta hanyar ƙamshi. Muna da turarurruka kala-kala masu sanyaya zuciya da kwantar da hankalin mai gida. Akwai turaren kaya, turaren jiki, sannan kuma akwai turaren ɗaki.
Da kuma shi Umar baƙar humra. Muna da turarruka ingantattu wanda duk inda kika gifta ƙamshi ne kawai zai dinga tashi. Domin mu mata da ƙamshi aka san mu. Ga masu buƙatar turarrukanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu wato 081 42 80 0199.